Sanyin ne tare da Aisha Mu'azu da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na safiyar yau Litinin, 7 ga watan Agustan shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Murtala, Nijar ta rufe kan iyakokinta ta sama bayan da wa'adin ECOWAS, wato bayan da wa'adin da ECOWAS ta baiwa sojojin da suka hamɓarar da zababben gwamnatin ƙasar su mai da mulki ga hamɓararren ƙasar ya cika. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta aikewa ƙasar Chadi tallafin motocin yaƙi da wasu kayayyakin soji ƙarƙashin wata yarjejeniyar sojin da ƙasashen biyu suka kulla. Sannan ƙasar Poland ta daɗa bunƙasa tsaro akan iyakarta da ƙasar Belarus bayan da ta ce wasu jirage masu tashin ungulu mallakin Belarus sun take dokokin iyakar saman Poland.
To kamar yadda kuka je a kanun labaran, a cikin shirin za ku ji cewa jagororin juyin mulkin soja a jamhuriyar Nijar sun ce sun shirya tsaf domin tunkarar yiwuwar hare-haren dakarun ECOWAS bayan karewar wa'adin da ƙungiyar ta shata a jiya Lahadi.
Et celle de la CEDEAO d'une quelconque intervention militaire au Niger.
Ya ce duk da yadda al'ummar Nijar da na ƙasashen sai da yawo suka nuna rashin amincewa matakin sojan da ake hasashen amfani da shi, bayanai na nunin an jibge dakarun wannan yaƙi a wasu ƙasashe biyu na tsakiyar Afirka.
A ɗaya ɓangaren kuma, hukumomin Najeriya na ba da haƙuri ga al'ummomin ƙasar da ke kan iyaka da Nijar sakamakon tsananin rayuwa da rurrufe iyakokin ƙasashen ya haddasa.
But then no price is too big to pay for peace. We want peace in Niger, but we also want
Ya ce babu wani abu da za a ce ya fi zaman lafiya. Ana son a samu zaman lafiya ne a jamhuriyar Nijar.
Haka kuma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar, amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga cikakkun labaran duniya. A jiya Lahadi, 'yan ƙasar Nijar masu goyon bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar sun yi dafifi a filin wasar Nijar da ke Niamey, babban birnin ƙasar, tare da nuna goyon bayansu da wannan mataki da suka ɗauka na kin baiwa wato na kin ba da damar tursasa musu janye juyin mulkin zuwa jiya Lahadi bayan kifar da gwamnatin ƙasar da aka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Juyin mulkin na Nijar shine na bakwai da aka yi cikin shekaru 3 a yammacin ƙasar da wato da ke tsakiyar Afirka, yankunan da suka kasance a yankin Afirka na Sahel, kana a yankin da aka fi samun matsalar talauci a faɗin duniya. Hafsan hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun amince da ɗaukan matakan soji har idan buƙatar yin hakan ta taso. Kana da lokaci da kuma inda za su fara kai hari har idan ba su sake shugaba Muhammad Bazoum da suke ci gaba da riƙe tsare da shi ba. Kana su mai da shi kan karagar mulkin ƙasar kafin ƙarshen wa'adin da ƙungiyar ta keɓe musu. Yayin da yiwuwar barazanar kaiwa Nijar hari yake daɗa bayyana, Nijar ta rufe kan iyakokinta ta sama daga yau, wato wani wakilin sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin ya faɗa a wata sanarwar da aka watsa ta kafar talabijin da yammacin jiya Lahadi. Ya ce an aike da wasu dakaru zuwa wasu ƙasashen Afirka ta tsakiya biyu a matakin farko na kintsawa don tunkarar wannan matsalar, to sai dai kuma bai ba da wani ƙarin bayani ba. A ranar Lahadi ne hukumomin Italiya sun ce sun rage yawan dakarun da wato dakarunta da ke Nijar da zumar baiwa sojojin Italiya da 'yan ƙasar da wato da 'yan kasarta da za su iya samun buƙatar a ba su kariya idan lamarin tsaro ya taɓarɓare a Nijar. A wani ɓangaren kuma, Haɗaɗɗiyar Daular Ƙasashen Larabawa ta aike wa ƙasar Chadi motocin yaƙi da sauran abubuwan buƙatu na tsaro domin nuna goyon bayanta a kan ƙoƙarinta na magance ayyukan ta'addanci da tsaron kan iyakoki mai arziki, wato akan na ƙasar mai arziki mai fada a ji a Lahadi. Kasar Chadi tana maƙwabtaka da Nijar, inda aka yi juyin mulki a watan da ya gabata a ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da gwamnatin take goyon bayan ƙasashen yamma a yankin da tashin hankali ya addabi yankin Sahel. WAM ya ce ƙasashen biyu sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar kawancen soji a watan Yuni, sa'ilin da shugaban Chadi Janar Muhammad Idris Deby Itno, wanda yake shugabancin ƙasar tun bayan da mahaifin shi Idris Deby Itno ya rasu shekaru 2 da suka gabata sakamakon raunukan da ya samu a filin daga da 'yan tawaye. Wannan yarjejeniyar sojin na daga cikin wasu yarjejeniyar kawancen da ƙasashen biyu suka cimma, a cewar WAM. N'Djamena ya tabbatar da Samun tallafin motocin yaƙi ƙarƙashin yarjejeniyar sojin da ke tsakanin ƙasar ta Chadi da EAU. Ministocin, wato ministan tsaron Chadi Dawud Yaya Ibrahim, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa waɗannan kayayyakin yaƙi za su taimaka mana wajen ƙarfafa tsaron dakarunmu a ƙoƙarin yaƙin da muke yi da ta'addanci. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar, wacce take bunƙasa ma'aikatar tsaronta, tana ta ƙoƙarin ƙara dangantakarta da ƙasashen Afirka. Ƙasar Chadi ba 'yar ƙungiyar ECOWAS ba ce, to sai dai kuma wani mai magana da yawun bakin gwamnatin ƙasar ta Chadi a ranar 30 ga watan Yuni ya shaidawa AFP cewa Debi ya garzaya Nijar domin ganin irin gudunmawar da zai iya bayarwa wajen warware matsalar.
To nan ba da jimawa ba Aisha za ta sake dawowa da karashin labaran duniya, amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Yayin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad akan mukaminsa ya shuɗe a yammacin jiya Lahadi, sojojin da suka yi juyin mulki sun ƙara tsauraran matakai da nufin tunkarar barazanar amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta yi. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kamar yadda ya zama al'ada tun bayan juyin mulkin da suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, majalisar sojoji ta CNSP ta hanyar kakakinta Colonel Major Amadu Abdurrahman da ya bayyana a kafar talabijin mallakar gwamnati ta sanar da wasu matakan da ta ɗauka don murƙushe hare-haren sojan da ƙungiyar sai da yawo ta ƙuduri aniyar kai masu da zaran suka yi fatali da umarnin mayar da hamɓararren shugaban akan mukaminsa.
Malgré la désapprobation des populations nigériennes et celle de la CEDEAO d'une quelconque intervention militaire au Niger.
Ya ce duk da yadda al'ummar Nijar da na ƙasashen sai da yawo suka nuna rashin amincewa matakin sojan da ake hasashen amfani da shi, bayanai na nunin an jibge dakarun wannan yaƙi a wasu ƙasashe biyu na tsakiyar Afirka. Majalisar CNSP na bin diddigin tsare-tsaren wannan yaƙi da ake shirin ƙaddamarwa da izinin sai da yawo. Saboda haka duniya ta sani, duk ƙasar da ta ba da damar kaiwa Nijar farmaki, to za mu ɗauke ta tamkar abokiyar gaba.
Sera considéré comme co-belligérant.
Waɗannan sojoji da ke zargin sai da yawo da zama 'yar amshin shatan wata babbar ƙasa sun ce suna da bayanai da ke tabbatar da cewa shirye-shiryen kaiwa Nijar hari daga wata makwabciyar ƙasa sun kankama. Saboda haka majalisar CNSP ta yanke shawarar rufe sararin samaniyar ƙasar ga ƙananan jirage daga jiya Lahadi 6 ga watan Agusta sai yadda hali ya yi. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin Nijar za su mai da kakkausan martani ga duk wani yunkurin ratsa sararin samaniyar ƙasar.
L'espace aérien nigérien est fermé à compter de ce jour.
A yayin da ake kyauta zaton yiwuwar fuskantar hare-haren soja sakamakon shuɗewar wa'adin ƙungiyar ECOWAS bayan gangamin da suka yi a filin ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché, Gungu-gungun matasa sun tattaru a wurare daban-daban na gundumomi biyar na birnin Yamai a cikin daren jiya domin yin abin da suka kira kare ƙasa daga katsalandan ɗin ƙasashen waje.
Sunana Nasir Janjuna. Wa ke iya kawo hari kasan da ba tashi ba, kasan da bai da iko a kanta? Wai mu kallon jahilai ne ake mu a Nijar ko ne? Lokacin ya ida cika. Mu muna nan, in ka lura inin yau tun safe garin Yamai gabaki ɗaya, daga wanda suka haɗu wannan ɓangare sai wanda suka taru wannan ɓangare, kusan matasa da maza da mata kowa na waje. Mun ce musu lalle muna jiran su, yanda sojin mu da sojin ƙasashen mu abokan ƙawanya na abokan zumunci da suka ce za su kama mu, cewa da na Mali, na Burkina Faso da sauransu, da mu da su duka shirye muke. Bayan sojawan, mu 'yan ƙasa mun huto.
Tun a yammacin Asabar labarin wani ayarin sojan Faransa da aka hango a garin Walam kan hanyar su ta zuwa Yamai ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda wasu suka ɗauka a matsayin shirin afkawa sojan CNSP. To amma ofishin jakadancin Faransar a sanarwar da ya fitar ya karyatar da waɗannan bayanai, yana mai cewa dakarun da ake magana a kansu sun shafe watanni suna ayyukan sintiri na haɗin gwiwa da takwarorinsu na Nijar don yaƙi da ta'addanci. Ko da yake jama'a na gudanar da harkoki ba tare da wata damuwa ba, hankulan mazauna birnin Yamai sun karkata a tsawon daren jiya wajen fadar shugaban ƙasa don jin yadda za ta kaya sakamakon barazanar da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa Janar Abdurrahman Tchiani da mukarrabansa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Aisha ta dawo da karashin labaran duniya.
Kasar Poland ta daɗa bunƙasa tsaro akan iyakarta da Belarus bayan da ta ce wasu jirage masu tashin ungulu biyu daga Belarus sun take dokokin saman ƙasar Poland. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta shaidawa manema labarai cewa akwai yiwuwar dawowar Rasha kan yarjejeniyar safarar hatsin ta Bahar Aswad. Ta ce, "An sanar da mu cewa a shirye suke su dawo a ci gaba da tattaunawa, sai dai ya zuwa yanzu ba mu ga wata alamar hakan ba." Jami'an Ukraine sun faɗa a ranar Laraba cewa hare-haren jirgin marasa matuki da Rasha ta kai sun lalata na'urori a tashar jirgin ruwan da ke yankin Odessa a kudancin Ukraine, yayin da Rasha ta kaddamar da hare-haren jirgi marasa matuki da suka auna babban birnin Ukraine. Sojojin Ukraine sun ce harin da Rasha ta kai ya lalata na'urar da ake dakon hatsi da shi, sannan kuma ya haifar da gobara a gine-ginen masana'antar, wato masana'antar da kuma tashar jirgin ruwa. Tun bayan da ta janye daga yarjejeniyar safarar hatsin ta Bahar Aswad a watan da ya gabata, babu kakkautawa Rasha ta yi ta kai hari kan masana'antar hatsin Ukraine da ke Odessa kafin ta janye daga yarjejeniyar da ta ba da damar a yi safarar hatsi daga Ukraine ta Bahar Aswad. Rasha ta yi korafin cewa an gaza mutunta wata yarjejeniyar da za ta ba da damar safarar takinta zuwa ƙasashen waje. A ƙarshe, yayin da aka mai da hankali, wato aka mai da hankali sosai akan faɗan da ake gwabzawa a babban birnin ƙasar Sudan, Khartoum, da yankin Darfur da ke fama da tashin hankali. Sai dai kuma ana samun ta'azzarar tashin hankali a yankin Kordofan da ke kan iyaka da kudancin Sudan. Kamar sauran dubban mutane, Muhammad Hamdan Muhammad ya isa Sudan ta Kudu daga El Obed da ke arewacin Kordofan. Ya ce tun bayan da rikici ya barke a Sudan a tsakiyar watan Afrilu, fada tsakanin sojojin Sudan da ƙungiyar mayaƙan ƙasar RSF ya daɗa ta'azzara.
Aisha Mu'azu kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yayin da 'yan Najeriya, musamman masu hada-hadar kasuwanci a kan iyakar ƙasar jamhuriyar Nijar, ke kokawa da yadda matakin rufe kan iyakokin ƙasashen ya kawo koma baya ga harkokinsu na kasuwanci, gwamnatin Najeriya ta ƙara ba su haƙuri kan matakin da ta ce na wucin gadi ne. Mukaddashin shugaban hukumar hana fasa kwabi Bashir Adewale Adeniyi shine ya sanar da haka lokacin da yake zagayen iyakokin Najeriya da Nijar domin tabbatar da suna rufe kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta yi matsaya a kai. Daga Sokoto ga Muhammad Nasir da wannan rahoto.
Duk da yake jagororin gwamnatin soji a jamhuriyar Nijar tuni sun buɗe iyakokin ƙasar da wasu ƙasashe da ke makwabtaka da ita da suka hada da Mali, Chadi, Burkina Faso, Libya da Algeria, iyakokin tare Najeriya har yanzu sun ci gaba da kasancewa a rufe. Wannan yanayin tuni da haifar da koma baya ga hada-hadar kasuwanci da cuɗanyar mutane a ƙasashen biyu.
Sunana Alhaji Usman. Hakikanin gaskiya sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, saboda gaskiya mu wannan juyin mulki da aka yi Nijar, gaskiya kamar mu an kawashi, saboda gaskiya kasuwa ta tabarbare gaba ɗaya, komai cikin satin nan ba abin da ke gudanawa, gaba ɗaya komai ya tsaya cik, ba shiga ba hita. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan abu ba da ya faru a jamhuriyar Nijar gaskiya.
A wani mataki mai nuna gwamnatin Najeriya tana kan bukarta na tabbatar da ci gaba da rufe iyakokin bisa ga matakin ƙungiyar ECOWAS, gwamnatin ta bayar da haƙuri akan illolin da rufe iyakokin ya haifar. Mukaddashin shugaban hukumar hana fasa kwabri a Najeriya, Bashir Adewale Adeniyi, ya ce matakin na wucin gadi ne, duk da yake ba zai rasa kawo raɗaɗi ba ga wasu mutane.
But then no price is too big to pay for peace. We want peace in Niger, but we also want peace all over the sub-region.
Ya ce babu wani abu da za a ce ya fi zaman lafiya. Ana son a samu zaman lafiya ne a jamhuriyar Nijar da ma dukkanin ƙasashen da ke yankin.
So this effort is to ensure that democracy is restored so that we can guarantee peace in Niger, in Nigeria, and in the entire sub-region.
Wannan matakin an ɗauke shi ne domin tabbatar da karfafuwar demokuraɗiyya a Nijar da Najeriya da ma dukkanin ƙasashen da ke yankin.
Business can only thrive when there is peace. When there is no peace, business will take,
Harkokin kasuwanci za su ci gaba ne kawai idan za a samu zaman lafiya. Idan ba zaman lafiya kuma, akasin haka za a samu.
business will be pushed to the back. So the intention is for us to guarantee peace first, and then when there is peace, business can flourish.
Don haka ana son a fara samun zaman lafiya kafin ci gaban hada-hadar harkokin kasuwanci. Wannan matakin na rufe iyakoki ya kawo cunkoson manyan motoci makare da kaya waɗanda ke son shiga jamhuriyar Nijar amma ba dama, duk da yake da yawa daga cikinsu sun sallama sun koma inda suka fito a cikin Najeriya.
Yakubu Muhammad Kawule daga Gombe.
Halin da muke ciki dai, muna neman taimako ne a taimaka mana mu samu mu koma gidajenmu. Saboda har ga Allah muna cikin wani hali. A nan gurin in ka duba ka dan zagaya nan gurin, tukwanen girki kawai za ka gani a nan guraren. Ba abun da za a ci, kuɗaɗen da suke hannunmu gaba ɗaya sun ƙare. Sai dai ka roƙi dan uwanka in ya rage 100 ko 200 ka samu ka karya. To har ga Allah muna neman taimako a taimaka mana mu samu mu wuce mu koma gidajenmu.
Yanzu da yake wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar ga gwamnatin sojan Nijar ya cika, da yawa mutanen ƙasashen yankunan sun zura ido domin ganin yadda za ta kaya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir, masu rare kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da masu iya magana kan cewa wuka bata huda shi da har kullum ke yaƙi da take haƙƙin bil'adama. A yau za mu duba batun kama wani kwamandan 'yan banga a jihar Taraba da maimakon ya zamto mai tabbatar da doka da oda, sai ya zamto mai cin zarafin wasu 'yan Najeriya. Ku kasance da mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin zai sake koma jihar Taraba don bin labarin kama wani kwamandan 'yan banga mai suna Ciyaman Julde. Da bincike ya nuna yana da mara goyon bayan tsohuwar gwamnatin jihar ta gwamna Darius Dickson da ta ƙarfafa wasu 'yan banga gwiwa da sunan yaƙi da ɓarayin mutane. Makiyaya Sulluɓa da ke jihar sun nuna farin ciki ga labarin kama Ciyaman Julde, wanda suka ce yakan kashe musu 'yan uwa da awon gaba da dukiyarsu. Jami'an tsaro sun kama Julde ne a lokacin da yake har tafiya aikin haji da ya gabata, inda aka kai shi Abuja. Shugaban Sullabawa Arda Kiri ya shaida filin Ciki da Gaskiya abin da ya faru.
Sunana Ardo Kiri, Taraba State, Gassol Local Government, Yarima Ward.
Oh, a ƙaramar hukumar Gassol kake?
Eh, ƙaramar hukumar Gassol nake.
Eh, kai mai shanu ne?
Eh, ni mai shanu ne, ni makiyayi ne.
Kana da shanu kana kiwon su?
Eh, ina da shanu ina kiwon su, kuma ina noma a wurin, ina da nema ma iyalai na abin da za su ci.
To, yi mana bayani, me kake so ka sanar da mu ne?
Eh, abin da ke son sanar da ku akan abubuwan da suke faruwa a yankin Taraba State, musamman irin Gassol Local Government, Bali Local Government, Gashaka Local Government da Donga Local Government. Abin da yake faruwa a watan 9 shekaran da ya wuce kenan. Irin yana da kwana 10 da shi dai aka soma yi muna wani ta'addanci wanda aka nada waɗansu 'yan ta'adda da sunan 'yan banga akan duk inda suka ga wani Bazamfare ko Bakatsine a kashe, a kwashe dukiyan shi. Aka soma da Katsinawa, ana kashe su, ana jefa su ruwa.
Katsinawa kamar yaya?
Katsinawa dai makiyaya ne. Eh, amma duka irin mutanen mu ne wanda suka fito a arewacin Najeriya man da dadewa mazauna Taraba.
Ku mutanen nan da ake kira Sullubawa?
Eh, mu ne mu Sullubawa. Kamin a kai gare mu kenan sai da aka fara wannan kabilun guda biyu, Katsinawa, Jafunawa, har aka koma da Zamfarawa aka shiga. Mu ne Sullubawa, kuma ni ne arɗon su duka a Taraba City. Ina da shekara 42 a Taraba City, a nan Gassol Local Government.
Eh, faɗa mana menene dalilin da yasa aka sa 'yan banga suke ɗaukar matakai akan waɗannan mutane?
Dalilin da yasa aka sa 'yan banga suka ɗauki waɗannan, ba 'yan banga ba ne, waɗannan 'yan ta'adda ne. Don 'yan banga kan ba wani ɗan banga da za a ba AK-47 yana yawo da ita. Ni na ɗauki waɗannan 'yan ta'adda ne. Sannan kamar jagoran nasu shi Ciyaman Julde, ina waya da shi, na san shi, ya tashi a ƙarƙashi na, na san da shi. Kabi abu mutane wurin ne, ko da muka zo a wurin muka sami shi yana yaro ƙarami. Baki na shi yana gaya ya ce wannan abu umurni ne wanda gwamnatin Taraba, gwamnatin Darius ta ba su. Ya ce ta ɗiba musu shekara 3, duk inda wani Bakatsine ko Bazamfare ko Bajahu ne ko Basulube yake, to su tabbatar da sun kakaɓe shi a ƙasan, su kashe shi, su kwashe dukiyan shi. Kuma haka ne yake faruwa.
Amma menene dalili, me kuka yi, wani irin laifi kuke yasa aka yi muku haka?
Ba wani dalili, an ƙi jinin mu ne kawai. An shirya za a yi muna ta'addanci, an shirya za a yi muna sata ne da hikima. Ana so a ƙwace dukiyar mu, a rasa yadda za a yi. Shi yasa aka kirkiro da wannan hikiman. Aka ce bari a labe da maganar banga saboda a sami da za a kashe mashi dukiyar mu. Amma babu wani laifi wanda aka ce gashi muna da shi wanda aka sami mu da shi, babu.
Akwai sauran makiyaya waɗanda wannan abun baya shafa su kenan?
Eh, akwai waɗanda duka waɗanda suka yi cikin wannan ta'addanci, to wannan abun bai shafe su ba. Waɗanda suke da suka shiga waɗannan ƙungiyoyin na bangan nan da ake cewa banga. Amma ni abun mamaki a ce ɗan banga yana riƙe irin bindigan da soja yake rikewa kuma yana shiga gari da ita.
Shahararren jagoran 'yan banga a jihar Taraba, Babangida Kwamanda, ya nuna kyamar yadda Julde ya gudanar da ayyukansa na sintiri. Da ya ce akwai rashin tantancewa da kan kai ga kisan gilla ga waɗanda ba su yi laifin komai ba.
Komanda Babangida, me za ku ce kan Chairman Julde da ke hannun jami'an tsaro yanzu?
To, sai in ce maganan Ciyaman Julde da yake hannun jami'an tsaro, shi ka san yanayin aiki ba wanda baya kuskure, ko ba gaskiya ba?
Ina ji.
To, sannan shi Ciyaman Julde da ake magana, kaga na farko dai ƙungiya ne na Miyatti shi. Sannan kaga ko ƙungiya na maharba wanda ni nike cikinta yanzu, Alhaji Nasiru. To, ka san yanayin ababe, kowa da horon da aka yi mishi a batun ayyukoki, amma ni magana na da nike batun maganan Ciyaman Julde, ina son a duba idan Ciyaman Julde ya yi ɓanna, ya yi gyara wani waje, to gwamnati ta duba, a duba mishi, a ɗan sassauta mishi. Amma gaskiya kuskure kan ya yi, an yi kuskure a cikin wannan lamurkan da na ji ni da na ji aka kira ni ake faɗa min, don akwai wanda ma an sun kira ni akan lalle yaro na ne ko kuma ni ina sane da abun da yake. Nace to ni duk wanda ya faɗa wannan yanci Allah ya sa. Amma ga misalai da zan bayar, a yi bincike ko hukuma ko menene, ko ba gaskiya ba. Tun da ake komanda Babangida, ake komanda Babangida, ni ban taɓa ɓarawon cikin gari kama ban doke shi ɓarawo ba. Ina shiga jeji in faroto shi, in an ci an ɗiba wa'annan, an yi nan an ɗiba shanu, in je adadin shanu da gefen Plateau, gefen Taraba, ni dai duk shanun da na samu an sato an tada, ina bin kado har na gane masu ci a mayar musu da kayansu. To babban matsalan da ya Alhaji Ciyaman Julde ya yi aiki a Taraba, amma Ciyaman Julde matsalan da aka samu, kamar lokacin da nake musu surutu, ɗebe-ɗeben shanun da ake yi na mutane a zo a tara a tara su bari, wannan bai da amfani, ba haka ake so ba. Shi idan da ka yi taimako, idan da ka yi fito, ka yi fito da ɗan ta'adda ka yi taimako, to shi mai kayan da aka zalunta a nemi ta hanyar da yake a ba da wannan kayayyakin. To ni she na rasa ganewa da shawurkan da nike bashin da wasu ababen da nike ta bashin, a'a ya ake yi a ko masu basu shawarin ya so batun shawurka na ne, ya so batun ayyukoki na ne, ni wallahi ban sani ba. Har kaga Allah ya sa hakan ya faru da shi. Ni dai ina roƙo idan akwai abun dubawa da gwamnati za ta yi, su jami'an tsaro su yi dubawa akan Ciyaman Julde, in akwai ƙofa, akwai ta yanda da a gyara, to ina roƙo mishi a gyara mishi. Idan babu kuma sai dai in ce Allah kawo sauƙi wannan lamarin.
Duk da ƙoƙarinmu da muka yi na jin martanin jami'an tsohuwar gwamnatin Darius Dickson ya ci tura. Amma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa Baba Usman ya buƙaci jami'an tsaro su yi binciken ƙwaƙwaf da gurfanar da Julde gaban shari'a. Yana mai cewa a baya sun sha rubuta ƙorafi ga rundunar 'yan sanda don ɗaukar matakan hukunta Julde.
Matuƙar cewa ba za a kama mai laifi a yi hukunci, doka da oda na ƙasa yana yin aiki, kuma duk ɗan ƙasa a tabbatar ya bi doka da oda na ƙasa. Wanda bai bi ba, daman an tanade matakai da dama na tabbatar da rashin gaskiyarsa don a yi hukunci. Ya kamata ya su zauna su haɗa kansu su magance abin da yake tsakaninsu cikin lumana da kwanciyar hankali, ba kuma su yadda a haɗa su faɗa a je suna ta kakkashe junansu da kansu ba. Dama ita Taraba ai tana da tarihi na irin wayannan rikice-rikicen, ai ba sabon abu ba ne, yana nan tsakanin Jukun da Tibi suna yi, tsakanin Jukun da Fulani suna yi. Ai kabilu ukun nan duka daman gaba ne a tsakaninsu da rikici.
A tsakaninsu. Wannan ai daman ba wani sabon abu ne, amma zuwan wannan gwamnati na Kefas, ai an fara zama tsakanin wayannan kabilun, kuma yana tabbatar an yi zama wanda aka samu sulhu da fahimta wanda aka yi shi a Takum don a kawo ƙarshen wani al'amarin. Ba a taɓa yin zama na sulhu na wayannan kabilun guda uku ba sai zuwan ita wannan gwamnatin Kefas. So muna tsammanin shi wannan sabon gwamna da ya zo, muna da yaƙini da tsammanin zai ɗauki mataki na fitar da haƙƙin kowa. Muna da yaƙini da tsammanin zai kawo ƙarshen wannan al'amarin a cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna kuma tsammani a matsayin shi na tsohon jami'in tsaro zai tabbatar da dukkan wanda ya aika.